Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji a yau za a kammala zaɓen 'yan majalisu a ƙasashe 21 na ƙungiyar tarayyar Turai. Koriya ta Kudu za ta ci gaba da yada farfaganda ta lasifika domin mayar da martani akan balan-balan ɗin da Koriya ta Najeriya kuwa ta ƙudiri aniyar bunƙasa kiwon dabbobi domin kauce
Masu saurare, barka da warhaka, da fatan na hantsi. Daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa a daidai lokacin da yaƙin neman zaɓe ke ci gaba da kankama a Birtaniya, batun dokar mayar da 'yanci rani zuwa Rwanda na ci gaba da haifar da muhawara. Shugabar hukumar tarayyar Turai ta ce ƙawancenta na masu sassaucin ra'ayin riƙau zai zama wata babbar danga ta daƙile masu tsatsauran ra'ayi a majalisar dokokin Turan. Rundunar 'yan sandan babban birnin Abuja a Najeriya kuwa ta yi ƙarin bayani ne akan wani farmaki da jami'anta suka kai inda suka kama wasu manyan 'yan bindiga da ke satar mutane a babban birnin tarayyar.
Dama mun samu bayani cewa ga inda suke, mun shiga duk inda sun kama mutane suke zama, mun yi harbe-harbe da wayansu da suke ba su san muna zuwa ba.
To muna kuma tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. Amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Matakin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ɗauka na kiran zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar ya haifar da gagarumin abin mamaki bayan da jam'iyyarsa ta sha kaye. To amma Mr. Macron ya ce ko ba komai hakan ya zama wata dama da Faransawa suka samu ta nuna abin da suke so, kuma an amince da hakan.
He already doesn't have a majority in parliament and was already having.
Wakilin BBC ya ce dama ba shi da rinjaye a majalisa, yana fama da ƙalubale wajen shigar da kudurinsa. A don haka ne ya ga cewa bari ya gwada kwanjinsa ko lamura za su sauya, amma sai suka rincaɓe. Raphael Glucksmann na jam'iyyar masu ra'ayin gurguzu ya ce abin da ya faru reshe ne ya juye da mujiya. A wani babban koma baya ga jam'iyyar da ludayinta ke kan dawo, jam'iyyar Social Democrats ta shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ta fuskanci sakamako mafi muni a zaɓen da aka gudanar na tarayyar Turai. Sun kare a matsayi na uku bayan AfD ta masu tsatsauran ra'ayi. A Spaniya, jam'iyyar 'yan gaba-dai-gaba-dai ta Popular Party ta yi nasara a kan ta masu ra'ayin gurguzu ta Prime Minister Pedro Sanchez. A Italiya, jam'iyyar Prime Minister Giorgia Meloni ta taka rawar gani matuƙa gaya.
Ed era una bella notte.
It was a beautiful night.
Meloni kenan ke cewa wannan kyakkyawan dare ne a gare ni, fahimtar hakan da Italiyawa suka yi abin alfahari ne a gare ni. A Hungary, jam'iyyar 'yan kishin ƙasa ta Prime Minister Viktor Orban ta samu wato ta gamu da ɗan tasgaro, yayin da a Poland ta Prime Minister Donald Tusk ta yi nasara. A Sweden da Finland da Denmark, jam'iyyun masu sassaucin ra'ayi da na masu ra'ayin kare muhalli ne suka taka rawar a zo a gani. Yau Litinin ne Amurka za ta nemi kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'a kan daftarin ƙudurin da ke neman tsagaita buɗe wuta nan take tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma sako mutanen da har yanzu mayaƙan na Falasɗinawa ke riƙe da su a Gaza. Ta yi wasu gyare-gyare akan shawarwarin a daƙiƙoƙin ƙarshe, ciki har da ƙin amincewa da wani shirin Isra'ila na girke wata runduna akan iyakar Gaza. A baya dai Amurkar ta sha yin shuri da daftarin ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman tsagaita wuta a Gazan. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar walwalar jama'a a Japan ta ce za ta tattara bayanai dangane da hukumomin ƙasar kan yadda suke ajiye gawarwakin mutane sama da 60,000 da ba a san 'yan uwan fursunonin ci gaba da zama a gidan yari bayan kammala hukuncin da aka yanke masu saboda gazawar gwamnati ko kuma sakaci wajen aiwatar da umarnin sakin su. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni. Shugabar hukumar tarayyar Turai ta ce kawancinta na masu sassaucin ra'ayi zai zama wata babbar danga ta daƙile masu tsatsauran ra'ayi a majalisar dokokin Turai bayan ƙarin goyon bayan da suka samu a zaɓen da aka gudanar. Ursula von der Leyen ta ce ƙuri'ar da ta bawa ƙawancen nata nasara da mafi yawan kujeru a tsakanin mambobin majalisar 720 ta nuna cewa har yanzu suke da galaba. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
A wani abu da bai gama fitowa fili ba shine yadda jam'iyyar Populist ta 'yan aware a Faransa yadda za su daidaita bambancin da ke tsakaninsu na siyasa tare da yin aiki tare a sabuwar majalisar, inda jam'iyyar masu ra'ayin kawo sauyi ta zama babbar jam'iyya ta biyu mai rinjaye a zauren. A kuma jam'iyyun siyasa da ke mulki sun samu sakamako daban-daban a zauren majalisar tarayyar Turan a zaɓen da aka gudanar. Shugaban Jamus Olaf Scholz da jam'iyya mai mulki ta masu ra'ayin kawo sauyi a Spaniya dukkansu suka sha kaya a hannun 'yan jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi. Sai dai Firaministan Italiya na jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi Giorgia Meloni da shugaban Poland Donald Tusk sun samu rinjaye. A wani jawabi da Meloni ta gabatar a babban birnin Italy wato Rome, ta gode wa masu zaɓen ƙasar.
Allora, ci siamo visti qui, erano quasi 2 anni fa.
Mun haɗu da juna a nan tsawon shekaru 2 da suka gabata. Dare ne mai tarihi. Ya kasance dare mai matuƙar tarihi fiye da shekaru 2 da suka gabata. Duk da cewar Italiya sun fahimci cewar hakan na da matuƙar mahimmanci a gare ni. Ina tunanin dama ce da kowa zai so ya riƙe ta da matuƙar mahimmanci. Ina mai matuƙar gode muku, musamman Italiyawa masu rinjaye.
Andate avanti. Io lo colgo.
A Hungary, jam'iyyar 'yan kishin ƙasa ta Prime Minister Viktor Orban ta gamu da ɗan tasgaro, yayin da a Sweden da Finland da Denmark jam'iyyun masu sassaucin ra'ayi da na masu rajin kare muhalli ne suka taka rawar a zo a gani.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To a Birtaniya ma, a daidai lokacin da ake ci gaba da yaƙin neman zaɓe, batun dokar mayar da 'yanci rani zuwa Rwanda na ci gaba da haifar da muhawara. Wasu gungun bakin haure sun kwashe fiye da shekara ɗaya a wani sansani da gwamnatin Birtaniya ta tanadar musu. 'Yan gudun hijirar sun tsere ne daga ƙasashen Sri Lanka da India a shekarar 2021. Sannan suka kwashe lokaci mai tsawo cikin jirgin ruwa a wata tafiya mai matuƙar haɗari domin isa Canada domin neman mafaka. Amma sai suka samu kansu a tsibirin Diego Garcia da ke ƙarƙashin ikon Birtaniya. Alice Kudi ta BBC ta yi tattaki zuwa birnin Kigali kuma ta gana da su, ga fassarar rahotonta.
Ƙasar Rwanda ta soma shirin karɓar masu neman mafaka a karo na farko a ƙarƙashin wata yarjejeniya tsakaninta da Birtaniya. A wani yankin karkara na babban birnin ƙasar Kigali akwai 'yan gudun hijirar da ke zaune fiye da shekara ɗaya a gidajen da aka keɓe musu. Sun amince su yi magana da ni, amma bisa sharaɗin zan sa kai sunayensu da bayanansu. Wani uba da yarsa wadda ke da kimanin shekara 20 sun gayyace ni a gidansu da gwamnatin Birtaniya ce ke biya musu kuɗin hayar zaman da suke a gidan. Sun shaida min sun gudu ne domin su tsira da ransu daga ƙasar Sri Lanka, inda suka ce sun haɗu da wahalhalu iri-iri, ciki kuwa har da cin zarafi ta hanyar lalata saboda alaƙar da suke da ita da 'yan tawayen Tamil Tigers. Na tambayi budurwar tsawon lokacin da ta kwashe a nan.
One year, 3 months.
Shekara 1 da wata 3.
Suna daga cikin mutane kalilan da suka samu kariyar ƙasa da ƙasa, abin da ya ba su damar zama 'yan gudun hijira bayan da suka isa wurin daga tsibirin Diego Garcia a tekun India, wanda kuma ke ƙarƙashin ikon Birtaniya.
This is my bedroom.
Wannan ɗakina ne na kwanciya.
Gwamnatin Birtaniyar ta tattauna da su, inda aka cimma matsayar za a mayar da su Rwanda domin kula da lafiyarsu, kuma za su jira har zuwa lokacin da aka sama musu wuri mafi dacewa na dindindin. Amma duk da haka sun fi son su matsa gaba.
I feel unsafe. That's why I don't like to stay here, Rwanda.
Ba na jin natsuwa, wannan ne dalilin da ya sa ba na son ci gaba da zama a nan Rwanda, saboda fargabar ko waje ba za mu iya fita ba.
We didn't go outside because scared.
A'a, a nan babu cikakken tsaro. Akwai lokacin da ni da mahaifina muna tafiya sai ga wasu mutane na bin mu a baya, babu kunya suka fara taɓa ni, na tsorata matuƙa. Hakan ya faru sau uku zuwa huɗu. Akwai lokacin da a gaban jama'a wani ya soma taɓa jikina.
Somebody touched my private part in public place.
Mahaifinta ma ya bayyana damuwar da shi kansa ya ce ya taɓa fuskanta.
Babu abin da zan iya yi, me ko zan iya yi, wa zan yi wa ƙorafi? Bani da wani ƙarfi, jami'an da ya dace su kare mu ba su ko sauraron mu. Ko da yaushe 'yata na kuka daga wancan ɗakin, ni kuma ina kuka a nan. Na ga abubuwa da dama da bai kamata mahaifi ya gani ba.
Har yanzu suna fama da damuwa akan abubuwan da suka faru a baya, lamarin da likitocinsu suka bayyana da abin da ke da matuƙar buƙatar kulawar gaggawa. Sun ce rayuwarsu a Rwanda ta fi ingantuwa fiye da tsibirin Diego Garcia, inda ake da masu neman mafaka kimanin 60. Sun kuma nuna mana saƙonni da suka tura a ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da lauyoyi da jami'an gwamnatin Birtaniya, har da waɗanda ma suka aika Firaministan ƙasar Rishi Sunak.
How many more years UK government will spoil my future?
Shekara nawa zan ci gaba da kwashewa kenan ana ɓata min rayuwa da 'yanci na a Birtaniya? Rwanda komai rashin daɗinta tana da 'yanci, don haka a kai ni wannan ƙasar mai cikakken tsaro ko da matalauciya ce.
So please send me to safe third country.
Gwamnatin Birtaniya ta shaida BBC a bara cewa tana ƙoƙarin ganin an samu hanyoyin magance damuwar waɗannan mutane. A wata unguwa maras hayaniya a birnin na Kigali, na haɗu da wasu maza biyu da su ma suka shaida min sun taɓa rayuwa a tsibirin Diego Garcia da kuma irin yanayin da suka taɓa tsintar kansu a lokacin.
Ba mu samun kyakkyawar kulawa game da lafiyarmu, gashi muna fama da matsalar damuwa. Duk lokacin da muka sanar da likitoci halin da muke ciki, sai su ce babu abin da za su iya yi mana, babu wata kulawa da suke ba mu. Mun sha sanar da hukumomin Birtaniya hakan, amma babu abin da suke cewa face babu wata matsala a kulawar da ake ba mu, kuma za su duba korafinmu.
நாங்கள் வந்து மென்டலி தான் ரொம்ப பாதிக்கப்பட்டிருக்கோம். இப்போ எங்களோட பிரச்சனை.
Ba za mu iya cewa ko mun yaba da taimakon da Birtaniya ta ba mu wajen ceto rayuwarmu lokacin da muka isa tsibirin Diego Garcia ba, ko kuma fushi ya dace mu yi sakamakon jefa rayuwarmu cikin damuwa da aka yi.
முன்ன கொடுக்குறாங்க நாங்கள் விசாரி.
Hukumomin Birtaniyar na cewa masu neman mafaka da aka keɓe bisa yarjejeniyar da aka cimma da ƙasar za su samu kyakkyawar kulawa. Amma da na tambayi waɗannan 'yan gudun hijirar kowane saƙo ne suke da shi zuwa ga masu neman mafakar, sai dukansu suka bani amsa iri ɗaya: kada ma kowa ya gwada zuwa.
To a gaishe ka Zubairu Ahmad da fassarar rahoton Alice Kade. Ta masu muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan Abuja, babban birnin ƙasar, ta ce ta yi wato ta yi ƙarin bayani akan wani farmaki da jami'an ta suka kai inda suka kama wasu manyan 'yan bindiga da ke satar mutane a babban birnin. 'Yan sandan sun ce bayan samun bayanan sirri suka yi wa 'yan bindigar kwanton bauna a sansanoninsu da ke dajin yankin Kaduna, inda suka yi nasarar kama huɗu daga ciki tare da kuɓutar da wasu mutane da suke garkuwa da su. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta Abuja, Josephine Adeh, ta ce sun kai su maman ne tare da taimakon jami'an DSS da sojoji da kuma mafarauta, kamar yadda ta yi wa Abdullahi Bello Diginza ƙarin bayani.
Dama akwai team namu na anti-kidnapping da kuma 'yan hunters na DSS da kuma su sojoji Gas Brigade wanda suke nan Abuja suka haɗa, muka haɗa kai. Dama haka muke tafiya joint operation da su, muka shiga ciki. Su mafarautan nan su suke taya mu shiga hawan dutse, kuma sun san hanyoyin a cikin dajin nan fiye da mu, to suna aiki da mu muka shiga. Dama mun samu bayani cewa ga inda suke, sannan kuma akwai wanda muka kama a cikin 'yan bindigan nan da kuma ya kai mu ya nunnuna mana wuraren. To duka mun je mun shiga ciki, mun shiga duk inda sun kama mutane suke zama, mun samu mun yi harbe-harbe da su wayansu su da suke ba su san muna zuwa ba.
To a musayar wutar da kuka yi, kun kashe wasu ko raunata wasunsu?
Mun rarrawata wasu dai, wasu kuma sun gudu da ciwo a jiki, sannan mun kama wasu wajen guda uku. Sannan a lokacin nan mun samu wayansu mutane a hannunsu, kuma mun ɗauke su, an ɗan duba su, sun koma gidajen.
To waɗanda kuka kuɓutar mutum nawa ne?
Eh, to ba mu samu mutane da yawa ba, ba mu so mu bayar da lissafin lamban su da mun ba lallai ba ne suna so a ji su a cikin labarai.
To daga ɓangaren ku an samu asarar rayuka ko jikkata?
A'a, ba mu samu asaran rai ba, alhamdulillah, ba asaran rai kuma babu jikuta a cikin mutanenmu.
Shin akwai makaman da kuka kwato a sansanin nasu ne?
Eh, mun samu makamai guda biyu a hannunsu da kuma su kayan 'yan sanda da sojojin da suka kwashe suna amfani da su, duk mun samu.
To yanzu suna wajen ku ne, kuma menene mataki na gaba?
Suna wajenmu, suna taya mu, kuma akwai wayansu da suka gudun nan suna ba mu information a kansu, suna taya mu, za mu sake samu mu je wani operation. Akwai dai abubuwa da yawan da suka bayyana mana, amma ba zan iya faɗa ba domin security reasons, amma dai suna taimakon wayannan da muka kama su din, suna taimakon 'yan sanda a samu sauran.
To kamar me zaki ce kan girman barazanar waɗannan 'yan bindiga da kuka kama?
Eh to, akwai ƙarin bayani, amma ba zan so in bayana a haka yanzu ba domin muna kan bincike akan abubuwan da suka gaya mana. Amma dai su dai sun yi bayani, sun faɗa cewa su members ne, su suna da ƙungiyarsu ana kiransu 1 million bandit, sunayensu kenan yadda aka san da su.
Mutanen da kuka kuɓutar yanzu suna ina?
Suna nan a wurin mu. Mun kai su, wanda sun yi weak muka kai su dan asibiti, an duba su da lalura an duba su, wanda kuma ba su da lalura sun ce za su koma gidajensu kuma sun koma.
Josephine Ade kenan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a Abuja, babban birnin ƙasar. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin za mu kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni. Yau Litinin ce ranar da hukumomin Saudiya suka sanya a zaman wa'adin kammala jigilar maniyata aikin hajjin bana daga sassan duniya daban-daban. Saboda haka ne ƙasashe, musamman waɗanda ke da adadi mafi yawa na mahajjatan, ke rige-rigen ganin sun kammala jigilar maniyatansu kafin cikar wannan wa'adi. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga birnin Madina.
Da ƙarfe 12 na tsakar daren yau Litinin ne agogon Saudiya, hukumomin na Saudiya suka ce za su rufe filayen jiragen ƙasar shida ga saukar duk wani jirgi da ya ɗauko mahajjata daga kowace ƙasa ta duniya. Filayen jiragen dai su ne waɗanda aka keɓe domin jigilar maniyyatan na bana, waɗanda ke biranen Riyadh da Jidda da Madina da Dammam da Ɗa'if da kuma Yambo. Sai dai hukumomin sun ce rufewar ba za ta shafi jiragen da suka ɗauko fasinjojin da za su shiga ƙasar don kasuwanci da yawon buɗe ido da ziyarar 'yan uwa, kai da duk wata lalura da ba aikin hajji ba. Yanzu haka dai ƙasashen duniya na nan na faɗi tashin ganin sun kammala jigilar maniyyatansu kafin cikar wannan wa'adin, ciki har da Najeriya, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi yawan maniyyata a bana. Hukumar aikin hajji ta ƙasar NAHCON ta ce zuwa jiya Lahadi ta kwashe maniyyata 50,661 daga cikin 51,144 da take da cikin sawu 120 tun daga ranar 15 ga watan jiya na Mayu. Alhaji Faruk Musa Yaro shine shugaban hukumar aikin hajji ta jihar Kebbi, inda aka kaddamar da jigilar maniyyatan na Najeriya. Na kuma tambaye shi inda aka kwana game da jigilar maniyyatan jihar.
Mala Haruna, ina tabbata ma cewa yanzu da muke magana da kai ba wani mahajjaci a jihar Kebbi wanda ya rage a Najeriya wanda bai shiga cikin hukumar Saudi Arabia ba a halin da ake ciki yanzu.
Duka alhazanku nawa kenan, dubu nawa?
Muna da alhazai 3,600, kuma dukkansu kowa ya shigo cikin garin Makka, ba ma Makka ba, kowane alhaji dan jihar Kebbi ba wanda bai shiga Madina ba a halin da ake ciki yanzu, insha Allah.
To ya kaji da wannan nasara da aka samu?
Muna wa Allah godiya, saboda dukkan al'amari kowane iri ne in ya same ka ya kamata kawa Allah godiya. Kuma ina ƙara jinjina da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin dukkan nasarori da Allah ya ba mu ta hannun shi ne aka samu wannan taimako da dukkan shawarwari.
Ministan aikin hajji na ƙasar Saudiya Taufik Alrabi'a ya ce zuwa ranar Alhamis da ta gabata kimanin maniyata 1,200,000 ne suka iso nan ƙasa mai tsarki.
Domin aikin hajjin na bana. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Madinatul Munawwara.
Ta hukumar aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta sanar da cewa rukunin ƙarshe na maniyyatan da suka biya ta hannunta zai tashi da safen nan daga babban birnin ƙasar Abuja. A sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce rukunin ƙarshen zai ƙunshi maniyyata daga jihohi daban-daban da kuma yankin birnin Abuja, ciki har da manyan jami'ai. A yayin da na waɗanda suka biya ta kamfanonin zirga-zirga masu zaman kansu za su tashi da ƙarfe 2 na rana. Yanzu kuma sai labaran kasuwanci da tattalin arziki tare da Zubairu Ahmad.
Cibiyar da ke lura da tsarin tara haraji ta Najeriya CITN ta bayyana cewa tashin farashin kaya da faduwar darajar naira na ci gaba da bayar da kaimi wajen ƙasar tattalin arzikin ƙasa. Cibiyar ta fitar da wannan sanarwa a taron ta na wannan shekara ta 2024 karo na 32 da ya gudana a jihar Lagos. Shugaban cibiyar Samuel Agboli ne ya bayyana hakan, inda ya ce saye-sayen da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ne a ɓangaren inganta tattalin arziki suka haifar da hakan, waɗanda suka da cire tallafin man fetur da tsarin da ya shafi canjin kuɗaɗen ƙetare da sauransu. Ya ce waɗannan sun shafi makomar tattalin arziki duba da yadda farashin kaya ke cigaba da tashi, inda a yanzu ya kai kashi 28.9 cikin 100, kuma lamarin ya fi kamari a ɓangaren da ya shafi kayan abinci da sufuri. Sai dai ya ce duk da wannan fargaba, akwai yiwuwar za a samu dan cigaban tattalin arziki nan gaba a wannan shekara ta 2024, domin kuwa akwai fatan samun yalwar amfanin gona da ake sa ran tattalin arzikin da ke yawo tsakanin al'umma na abubuwan da aka samar cikin gida zai ƙara zuwa kashi 3.2 cikin 100. A daidai lokacin da babbar sallar layya ke matsowa, magidanta da dama na nuna damuwa akan tsadar dabbobi da kayan abinci da suka da shinkafa da masara da wake da alkama da kuma kayan miya irin su tattasai da tumatur. Aminu Aliyu Barkeji daga jihar Sokoto ya ce rayuwa ta yi tsauri ga magidanta a wannan mara.
Muna fuskantar ƙalubale ba ƙarami ba. In ka diba yanzu, kwano na shinkafa ya yi tsadar da kwano ɗaya 4,000, ba Hausa shinkafa ba ko ta waje ba. 4,000, wani wuri ma 4,000 har da 100 ko da 200. In ka diba ɓangaren wake, shi ma yanzu kwanon wake ya kai 4,000. Komi ya yi tsada, kayan miya su tumatur, tattasai, attarugu, ƙasa in za a ɗibar maka ƙaranci mafi ƙaranci na 500.
Jami'an da ke fiton kaya a gabar teku da ke Tin Can Island a Lagos sun koka kan cewa yanayin da darajar canjin kuɗaɗen ƙetare ke shiga na hawa da sauka ya jefa su cikin fargabar ci gaba da shigar da kaya zuwa Najeriya daga ƙetare. Sun ce lamarin babbar illa ce ga ci gaban kasuwanci. Jami'an da masu shigo da kayan daga ƙasashen waje dai sun ce lamarin ba ƙaramin illa ba ne ga ci gaban tattalin arziki.
To a gaida Zubairu Ahmad, yanzu kuma sai cikakkun labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
To jama'a, barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin, inda za ku cewa ranar Juma'a za a fara gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2024. Albania ce ta fara zuwa Jamus. Manchester United ta wa Jadon Sancho farashi. Yau Super Eagles za ta kara da Benin a wasa na huɗu a cikin rukuni a neman shiga kofin duniya, da kuma gargare da sakamakon damben gargajiya, wasan da sai namijin gaske. Yau saura kwana 4 a fara gasar cin kofin nahiyar Turai Euro 2024 da Jamus za ta karɓa kunci. Albania ce ta farko da ta fara zuwa ƙasa a ƙarshen mako domin buga gasar, wadda aka yi wa tarbar girma a filin sauka da tashin jiragen sama Dusseldorf. Tawagar da take da koci ɗan ƙasar Brazil Silvinho ta yi maraba da yadda yara 50 'yan Albania ɗauke da tutar ƙasar suna ta kaɗawa da rera waƙoƙin lale maraba. To sai da Albania na rukuni na biyu mai zafi da ya haɗa da Spaniya da Croatia da kuma Italiya mai riƙe da Euro 2020, wadda ta doke Ingila a wasan ƙarshe a bugun penalty a Wembley. Albania za ta fara wasan farko da Italiya ranar Asabar a Dortmund. Tuni kuma kocin Italiya Luciano Spalletti ke fatan Nicolo Barella zai murmure kuma bugawa tawagar karawa da Albania bayan da yake murmurewa daga raunin da ya ji. Shi dai Barella ɗaya ne daga cikin 'yan wasan da suka lashewa ƙasar Euro 2020, wanda yake kashin bayan tawagar da kuma Inter Milan wadda ta ɗauki Serie A kakar da aka kammala. Mai shekara 27 ya buga Italiya wasa 53. Manchester United ta yi wa Jadon Sancho farashin fam miliyan 40, kwatankwacin sama da naira biliyan 74 ga duk ƙungiyar da ke son sayan dan wasan tawagar Ingila. Sancho ya buga wasannin aro a kakar da aka kammala tun daga watan Janairu a Borussia Dortmund, bayan da ya samu rashin jituwa da coach Erik ten Hag. Mai shekara 24 ya bayar da gudunmuwar da ya kai Dortmund wasan ƙarshe a Champions League da suka kara a Wembley, inda Real Madrid madarar ƙwallo ta lashe na 15 jimilla. Ita dai Dortmund na son sake ɗaukar aron ɗan ƙwallon a karo na biyu, yayin da United ke fatan cefanar da Sancho kai sai a cake mata kuɗi. Shi dai Sancho ya koma United daga Dortmund a Yulin 2021, wanda sauran yarjejeniyar kaka biyu ta rage masa Old Trafford.
Ana kuma alakanta dan ƙwallon tawagar Ingila da zai iya koma Juventus da taka leda mai buga Serie A. Yau ne za a ci gaba da wasa na huɗu a cikin rukuni daga yankin Afirka domin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a Amurka da Kanada da Mexico a 2026. Cikin wasannin da za a buga, Somalia da Botswana, Equatorial Guinea da Malawi, Uganda da Algeria, Guinea Bissau da Masar, Ghana da Afirka ta Tsakiya, Guinea da Mozambique, Burkina Faso da Saliyo da na Benin da za ta karɓi bakuncin Najeriya. Ranar Juma'a Super Eagles ta tashi kunnen doki 1-1 da Afirka ta Kudu a gida a wasa na uku a cikin rukuni na uku. Karo na uku kenan tun bayan 1960 da tawagar ta yi canjar uku a jere a wasannin neman shiga gasar cin kofin duniya. Da wannan sakamakon, Lesotho ce ta ɗaya a teburin rukunin da maki 5 da tazarar maki 2 tsakani da Super Eagles. Kuma saura wasa bakwai nan gaba, har da wanda za ta buga a yau Litinin. Zaharaddini Sale shine shugaban marubuta labarin wasanni na ƙasa reshen jihar Kano, Najeriya.
To Mama Abdu, wasan Najeriya da ƙasar Jamhuriyar Benin da za a buga a yau wasa ne mai hatsari ƙwarai da gaske, musamman a wajen Najeriya, domin ita Najeriya tana cikin wani yanayi, domin ita ce a matsayi na biyar a rukuninta da take rukuni na uku. Wannan wasa yana cin kalubalen Najeriya na lalle sai ta samu nasara akan ƙasar Jamhuriyar Benin in har tana so ta ci gaba da tunanin cewar a nan gaba ta iya samun gurbin zuwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya a shekara ta 2026. Matsaloli da yawa suna damun tawagar ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya idan an kalli wasan da ta yi na baya, musamman wasan ƙasar Afirka ta Kudu. A rukunin da Najeriya take, Najeriya ita take da fitattun 'yan wasan da duk ƙasashen ba su da su, amma 'yan wasan suna buga wasa, na farko ba su fahimci junansu ba, na biyu cewar wasu 'yan wasan ma inda suke bugawa ba nan ake saka su ba, ana canza musu waje. Na uku kuma shi kansa wanda yake jagoranta tawagar 'yan wasan na ƙungiyar Super Eagles din kamar ba shi da wani kwarjini a wajen 'yan wasan. Na uku ma dole Najeriya sai ta canza salon yadda take yin wasa in har ta zo buga wasa da ƙasashen Afirka domin ta ga tana samun nasara abin da take so. Sannan kuma na biyar, Najeriya ba ta iya samun ba ta ƙirƙirar zuwa cin wajen a samu nasarar jefa kwallaye, kawai wasan da ake bugawa. Waɗannan suna cin kalubalen Najeriya take fuskanta. Dole sai ta gyara waɗannan matsaloli da take fuskanta a wasanninta, musamman a wasan da za ta buga yau da ƙasar Jamhuriyar Benin. In har ba ta samu nasarar wasan ba, aka samu akasin haka, to Najeriya ta iya fidda rai da tunanin cewa lallai lallai nan gaba ta iya samun gurbin zuwa gasar cin kofin duniya.
Shugaban marubuta labarin wasanni na ƙasa reshen jihar Kano, Najeriya, Zaharaddin Sale kenan. A gasar ƙwallon tennis kuwa ta French Open da aka kammala a jiya, Carlos Alcaraz ne ya lashe kofin bayan da ya doke Alexander Zverev da cin 3-6, 6-2 da 7 da 5 da 1 da 6 da kuma 2-6, karan farko da ya zama zakaran gasar ta birnin Paris. Alcaraz mai shekara 21 mai Grand Slam uku ya zama matashin da ya lashe gasar a filaye daban-daban, wato a kan tsandauri da ciyawa da kuma na ji a kan tabo kenan, mai US Open da Wimbledon da kuma French Open. A ɓangaren mata kuwa, 'yar ƙasar Poland Iga Swiatek ce ta lashe kofin kuma karo na uku a jere. Ta kuma caskara 'yar ƙasar Italiya Jasmine Paolini da cin 6-2 da 6-1 a gasar ta Roland Garros ranar Asabar. Yar wasan ta ce tuni ta mayar da hankali kan gasar Wimbledon mai ɗan karan farin jini da za a fara ƙasa da mako 3. Bari na karkare da sakamakon damben gargajiya da aka dambata a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square, Kano, Najeriya. An yi kashe-kashe biyu da kuma canjar sa wasa uku. Shine tsakanin Shagon Bagon 'Yan Sanda da Shaban Dan Bici da Alin Ali da na Alasan Garkuwan Bagon 'Yan Sanda da Shagon Kosilaye. Yayin da Yar Mage ya bige Yar Kunama da wanda kada bata ruwa ya doke Dogon na Kyarkyar na. Kai ga 'yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To a gaida Mamman Skifa, kuma mu ma Allah ya kare mu baki ɗaya. To sai ku leƙa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa, inda babban labarin muke cewa an shiga rana ta ƙarshe ta jigilar maniyyata zuwa Saudiya. Sannan akwai labarin wasanni mai taken Arsenal za ta kashe maƙudan kuɗi kan Luis, yayin da shi kuma tsohon kocin Barcelona wato Xavi ke son Klopp a gasar Premier. To akwai kuma bidiyon hirar da muka yi da tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Amiru, wato Aminu Waziri Tambuwal. Ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, a gaida Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.